Zuwa kan masu Tatsine.
Su waye masu Tatsine?
Waɗanda muke mulki da su yanzu, da suka zo daga wasu gurare suka dasa mana rigingimu a cikin birnin Kano, kewayen Fadala, tsakanin Ƙofar Mata da Zango ake kashe juna. Saboda haka idan ka yi magana cewa wai fadar shugaban ƙasa za a tashi daga national grid a koma solar, sun tashi daga yaƙinin cewa za ta yi wani amfani a Najeriya. Tunda Fadar shugaban ƙasa ita ce ala, sun ce sun tashi da kai.
Wutar lantarki.
To abu guda biyu zuwa uku shine dama an gaya mana shirye-shirye ake ma a tashi daga ma Abuja a koma Lagos. Wannan lokaci da zai tabbatar. To kuma abin da muke so in jawo hankalin masu hankali a cikinsu in akwai, shine muna buƙatar duk irin kuɗin da aka kashe gaba ɗaya tun daga farkon kafa NEPA, tun tana ECN, Electricity Corporation of Nigeria, ake ta farko ake canza suna har aka zo kan NEPA, National Electric Power Authority, wacce na sa masa suna Never Enough Power Available.
Me kenan?
Ba za ka taɓa samun isasshen wuta ba. To ga ta tabbata.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba da za mu duba yadda sanarwa ko in ce binciken jaridar Punch ya gano cewar a watan Maris mai kamawa fadar shugaban ƙasa za ta sauka daga layin lantarki na Najeriya, wato National Grid, ta koma amfani da wutar sola da aka samar a fadar shugaban ƙasar. Shin me Alhaji zai ce la'akari da an shafe tsawon shekaru ana ta kuka akan abin da ya shafi matsalar lantarki a Najeriya, sai ga wannan sabuwa ta ɓulla?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Ala ayyi halin, abin da yasa mafiya yawan lokaci idan kun tunkare ni da abubuwa irin waɗannan nake cewa wani abu, saboda ina da background history na abin da ya shafi tattalin arziki da tsaro da siyasa, musamman tattalin arzikin, tunda ɗan kasuwa ne ni, na karanta kasuwanci, na yi aiki a multinational company, na yi shugabancin ƙungiya na 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma. Sannan kuma na yi harkokin siyasa wanda ya mu'amala da Malam Aminu Kano ta kud da kud har sai da Allah ya karɓi ransa. Sannan kuma na jona da Chief Obafemi Awolowo. Sannan kuma abin da sa na kusantar da kaina a harkar tsaro a Kano ɗin nan, na ga masifu iri daban-daban tun da kan mai tatsine zuwa kan masu tatsine.
Su waye masu Tatsine?
Waɗanda muke mulki da su yanzu, da suka zo daga wasu gurare suka dasa mana rigingimu a cikin birnin Kano, kewayen Fadala, tsakanin Ƙofar Mata da Zango ake kashe juna. Saboda haka ba zan ƙosa ba, zan gaji ba, tunda Allah ne ya jarrabi dukkan mumini da in ya ga abin da bai kamata ba ya tsawatar. Kamar inda Annabi yake cewa in kun ga ɓarna ku kauda ita, in ba ku iya kauda ita da hannu ba, kamar shine mulki, in ba mu da mulkin to mu hana da baki. To ko babu wani isa hana mu hana da baki har sai mun ga an kauda abin da muke cewa a kauda shi. Saboda haka idan ka yi magana cewa wai fadar shugaban ƙasa za a tashi daga national grid a koma solar, kaga na farko tuna ina tabbatar maka su kansu ba su da imani akan national grid ɗin. Sun tashi daga yaƙinin cewa za ta yi wani amfani a Najeriya. Tunda Fadar shugaban ƙasa ita ce ala, sun ce sun tashi da kai.
Wutar lantarki.
To abu guda biyu zuwa uku shine dama an gaya mana shirye-shirye ake ma a tashi daga ma Abuja a koma Lagos. Wannan lokaci da zai tabbatar. To kuma abin da muke so in jawo hankalin masu hankali a cikinsu in akwai, shine muna buƙatar duk irin kuɗin da aka kashe gaba ɗaya tun daga farkon kafa NEPA, tun tana ECN, Electricity Corporation of Nigeria, ake ta farko ake canza suna har aka zo kan NEPA, National Electric Power Authority, wacce na sa masa suna Never Enough Power Available.
Me kenan?
Ba za ka taɓa samun isasshen wuta ba. To ga ta tabbata, saboda rashin isasshen wuta sun tashi ba daga national grid. Saboda haka nake so tun daga wannan lokaci iya mu abin za mu iya tunawa cewa ga irin su Obasanjo suka ɗebi dala biliyan 16, miliyan 16,000 na dola, da sunan za a tabbatar da ƙarfafa komai na wutar lantarki a Najeriya. To gashi an wayi gari babu kuɗin, babu wutar. Saboda haka shi ma an gafarta masa ne dan shi ma a mallake shi ya shigo jam'iyyar da ake gwamnati, ko kuma me ya faru? Ala ayyalin ko ma me, to mu al'umma ƙasa duk kuɗaɗen nan namu ne. Muna fatan duk abin da za a yi a bi mana dukkanin waɗannan abubuwa tun daga farkon cutar mu har zuwa ƙarshen cutar mu. Saboda haka nake ta ƙoƙarin in ga yaya za a yi a ga duk irin waɗannan mutane an faro tun daga lokacin da aka fara karɓo bashin IMF da World Bank, da aka fara structural adjustment, da irin har lokacin da aka tsare Obasanjo da sunan cewa gashi zai tada hankalin ƙasa, aka ɗaure shi rai da rai da rai, bacin da an ce ma an a kashe shi, amma aka zo ƙarshe aka ƙaƙaba mana shi ya zo ya zama shugaban ƙasa, har izo iya wannan ɓarna a baya. Bacin wanda suka sako shi ɗin nan, su ma ga tasu gudunmawar da suka bayar ta irin wannan ɓarnar, tunda kafin Babangida ya sauka a wulakance, Sani Abacha ya hau. Gashi abin da aka zo, Sani Abacha ina hawa ya kafa kwamitin bincike na Pius Okigbo Panel on Central Bank. Aka tabbatar cewa Babangida ya saci dala biliyan 12,200, dala miliyan 12,200 a lokacin yaƙin tekun Fasha. Sannan shi kansa wato Abdulsalam Abubakar ɗin da yake kan tsaka da mulkin a lokacin bacin mutuwar Sani Abacha, Babangida ya ja hankalinsa cewa, Abdulsalam Abubakar, ka san Najeriya duk ƙasar na ba wani santa iri na, na santa ciki da waje, baki da fari, in and out, black and white. Saboda haka ina tabbatar maka ba abin da za ka yi in kana da ɗan wata buƙata ka yi ɗan buƙatar ka saukar da ka mulkin nan ka baya. Gaggauta kwa cikin ƙasar shekara guda ibada mulkin nan, amma ya tafi da foreign reserve wani sai da aka zo da ka aka hau mulkin nan kuma aka tabbatar shi ma da aka yi bincike aka tabbatar ga foreign reserve har yanzu ba a karɓo ba. Kuma ga Diezani Madueke da har yanzu ba a yi magana mana cewa ga abu da aka karɓo ba. Kuma duk wayannan ba da ake ci an ka karɓo ɗin tun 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 har zuwa yanzu da ake karɓowa, ina suke? Saboda haka wajibi ne sai an zo an kawo mana duk abu da karɓo, kuma an karɓo duk wani ba karɓo ba, kuma an ba kowa da kowa haƙƙinsa, tunda na ga rayuka da na lafiya da dukiya da na mutunci da na addini da na sana'o'inmu da duk komai da komai da muka rasa. Ila yau mai kiyamatu za mu zo mu ta mun abin nan har sai mun tabbatar mun samu abin da muke buƙata. Kuma Allah shine tsakani, kuma na tabbatar mu da muke tare da Allah, Allah shine yake tare da mu. Su da ba sa tare da Allah, su ne Allah ba tare da su.
Shi malam talaka, wata shawara zaka ba shi akan wutar lantarki?
Ai baka da wata shawara ba, gashi nan ba ana gani ba ma wai talaka ba, ai su isu din ma suna yin zanga-zanga a majalisa, ana canja abin da yake akwai. Saboda haka duk wanda isan cewa shi ba kaza ba na cikin su, ai ga iri irin su nan wanda suka yi mulki tsakanin gwamnoni da wanda suka yi mataimakan shugaban kasa da sauransu, sun yi zanga-zangar kuma an canja. Saboda haka in ba so ake kuma a zo a yi abin da yake bai kamata ba na irin barnar da za a ce kuma koma in ya ga dama ya kashe kowa, in faɗo da wani dalilin da yake na ƙarya da na gaskiya, to kaga za mu ga me zai faru. Ni na tabbatar cewa a inda nake tabbatarwa cewa ba yadda za a yi Allah ya ban maka cokan dukkanin mu fiye da miliyan 200 a ce muna hannun maƙiyansa, maƙiyanmu mu bayan Allah na ƙwarai. Saboda haka nake tabbatarwa a cikin kowane rukuni na mutane za a samu na Allah, kuma in Allah ya yarda daga cikin su ɗin ma za mu samu na Allah, za su zo su taimaka wa bayan Allah na ƙwarai ɗin, a zo a bi duk wani abun har sai mun samu abin da muke buƙata. Allah kuma ya taimake mu.
To, Allahumma amin.